الحمد لله الكريم المنان الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. ثم الصلاة والسلام على النبي المصطفى رحمة للعالمين، حبيبنا وشفيعنا محمد نبي الرحمة صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وإن كل بدعة ضلالة، وإن كل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ‘Yan uwana masu girma, masu daraja, wa'inda nake mazatan aljanna, Allah ya sa haka. Ina godiya ga Allah subhanahu ta'ala mai kowa mai komai kafuwarwa a wannan wuri mai albarka, wanda ya zamto mai daraja kuma madubin alkhairi a idan jama'a. Tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tare da alayensa da sahabbansa. Muna ƙara magode ma Allah bisa daga ni'ima da ya mana na addinin musulunci, ya datar da mu lafiya muka halarci wannan wuri. Allah ka ba mu ikon faɗin daidai, ka tabbatar da mu akan daidai, kuma ka yarda da daidan mu. Ka sanya mana cikin bayin da Allah yake so kuma ya yarda da su. Za mu fara da buɗe taron mu da karatun Alƙur'ani, kamar yadda Allah yake cewa warattilil Qur'ana tartila. Wadda za ta buɗe mana taro da karatun Alƙur'ani ita ce Hauwa'u Ahmad. Idan tana kusa, faltafaddali mashkuran ma'jura. Hauwa'u Ahmad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا أتعجبين من أمر الله؟ رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت، إنه حميد مجيد. فلما ذهب عن إبراهيم الروع وجاءته البشرى يجادلنا في قوم لوط. إن إبراهيم لحليم أواه منيب. يا إبراهيم أعرض عن هذا إنه قد جاء أمر ربك وإنهم عذاب غير مردود. فلما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقال هذا يوم عصيب. وجاءه قومه يهرؤون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات. قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم فاتقوا الله ولا تخزون في ضيفي أليس منكم رجل رشيد.
Hasbuki barakallahu fiki wa zadaki Allahu ilman wa fahman wa hirsan. At-takbir. Karatun Alƙur'ani kenan da muka saurara, daɗaɗan gwalagwalan ayoyi. Allah ka sanya mata a mizanin hasanat.
Muku da alkhairi.
‘Yan uwa, babban abin da ya tara mu shine ‘ya'yanmu, ‘ya'ya masu albarka. Duk inda ɗiya take ta miƙe inganta. Daga cikin ‘ya'yanmu da suka halarci wannan taro mai albarka, kowa ta miƙe tsaye. Kowacce ta miƙe tsaye. Kowacce ta kalli fuskar mahaifiyarta tare da murmushi na nuna ƙauna da soyayya. Kowacce ta kalli fuskar mahaifiyarta tare da nuna ƙauna da tausayawa da soyayya, ba ni za a kalla ba. Yawa principal, duba min su da kyau. To kuna iya zama, Allah ya muku albarka. ‘Yan uwa, mu gane cewa tunda Allah subhanahu ta'ala ya sa uwa, uwa, uwa tana da girma da ƙima da mutunci da daraja a fuskar al'umma. Uwa ita ce makarantar farko a duniya. Uwa duk duniya babu wanda yake son halitta a matsayin ɗa irin uwa. Uwa ita ke taka ɗanta ba don ba ta ƙaunar shi ba, saboda ƙananan soyayya da ƙauna. Uwa ita ce wadda ba ta so ta ga ɓacin ran ɗa. Uwa ita ce wadda idan ɗa yana zazzaɓi ta fi shi shiga tashin hankali. Uwa burinta shi ne a ce ɗanta ya fi kowane ɗa kirki a cikin al'umma. Uwa ita ce wadda ko'ina za ta shiga a kowane hali za ta yi gwagwarmaya, ba ta yi don kowa sai don ɗa. Uwa takan yi haƙuri da zamantakewarta da miji mara daɗi saboda ɗa. Uwa ita ce za ta fita titi ta yi soyautai da kautai wankau saboda abincin ɗanta. Uwa takan shiga tashin hankali ran da aka ce ba ta da ɗa. Uwa takan tausaya ma wanda bai taɓa haihuwa ba saboda bai da ɗa. Uwa ita ce mai alfahari ta tara al'umma a ran da za ta kai ɗanta ko ‘yarta gidan miji. Uwa ita ce a bar alfahari a duk duniya baki ɗaya. Bahaushe yakan kira mara uwa a bar tausayi. Bahaushe yakan kira wadda uwa ta wofintar ta jefantar a matsayin maragata. Bahaushe yakan kira mai ɗa mai gata saboda dalilin uwa ba uba ba. Ku jinjina ma iyayenku, ku yi musu addu'a bisa ga tarbiyya da suka ba ku ta ƙwarai, wadda muke sa rai za mu yi alfahari da ku a gaba.
Muna sa rai ku fi kowa, muna sa rai ku zama madubi a idon jama'a, muna sa rai ku fi kowa mutunci, muna sa rai ku fi kowa tarbiyya, muna sa rai ku fi kowa kiyaye addini da dokokinsa. Alhamdulillah, ‘ya'yana masu albarka, iyayenku da kuke gani kuka jinjina mawa sun taka matakai gida uku masu wahala, masu santsi, sun runguma saboda ku. Shin wani sakamako ya kamata ku yi musu? A lokacin da kike kwance a shimfiɗe a mahaifar uwa, baki san kowace ce ke ba. A lokacin uwa ke amai, a lokacin uwa ke zidda yawo, a lokacin abincin mahaifiyarki gawayi ne, wata abincinta dabino ne, wata abincinta miya ce babu nama, idan ta ci nama tana cikin tashin hankali. Shin a matsayinki na ‘ya kin taɓa tunanin irin wannan siraɗin da mahaifiyarki ta ɗauke? Ta ɗauke ki sama da ɗan ƙaramin bokitin ruwa da kika fi nauyi a mararta tsawon wata 9. Ta yi haƙuri da harbi da shuri da kika yi mata a ciki, ko yaya kika motsa tana cikin jin daɗi da walwala domin tabbatar da cewa lafiya kike. A lokacin da Allah subhanahu ta'ala zai kawo ki duniya, ta sha wahala. A dalilin haka wata takan yi awa 2 tana naƙuda. A dalilin haka wata takan yini tana naƙuda. A dalilin haka wata takan suma ta farfaɗo, ta ƙara suma ta farfaɗo, duk dalilin zuwanki. A lokacin da aka haife ki babu wanda take so ta fara gani sai ke. Akan yanka wata a ciro ki saboda ke, wata kuma ta shiga koma saboda ke, wata a dalilin haihuwarki ta bar duniya. Wani sakamako za ku yi mata, ‘ya'yana masu albarka? A lokacin da kika zo duniya, uwa takan lura da ya ake wanke ki, idan baki fita ba saboda kunya, takan bar unguwar zoma bayan ta fita don ta gyara miki. Lokacin da kike tsimman goyo, idan mahaifiyarki na baki nono, idan ta baya kallon kowa sai ke. A wannan wuri ne, a wannan gaba ne shakuwa ke shiga tsakaninki da ita. Wani sakamako zaki mata? Ita ce wadda kika hana bacci da daddare, ta kuma tashi ta zauna saboda ke. Idan kina kuka ta rarrashe ki kika ƙi yin shiru, tunaninta akwai abin da ke daminki, mafita take nema don ki walwala. Ita ce wadda idan kina zazzaɓi neman asibitoci take yi don nema miki lafiya, burinta kullum ki kasance cikin ƙoshin lafiya da walwala. Uwa ce mai miki wanka, ta wanke miki baki, ta yi miki tsarki, ta sanya miki sutura, har ta fesa miki turare saboda ki zama abin sha'awa a idon al'umma. Uwa ita ce wadda ke kai ki makaranta don ta nuna miki bin Allah da bin manzansa Annabi Muhammadu. Uwa ita ce mai kula da tarbiyyar abincinki. A lokacin da kika dafa abinci aka baki, a lokacin za ki ci, idan kika nuna farin ciki sai ta fi ki farin ciki saboda abincin yayi daɗi. Uwa kenan. Uwa ita ce wadda idan kika shiga cikin damuwa hankalinta yake mugun tashi ma dama tana raye. Uwa kenan. Yau wane irin hali muka aje iyayenmu a cikinsa? Shin kullum kina jin soyayyar mahaifiyarki na ƙaruwa a zuciyarki? Tambaya ta farko. Wane matsayi mahaifiyarki take da shi a zuciyarki? Tambaya ta biyu. Ina matsaya a mafarkinki da kike tunanin idan rayuwa ta kai me zaki mata? Shin idan kuma an wayi gari ba ta, wane irin addu'a kike mata? Tana samun kyawawan addu'o'inki a kabari a lokacin da take kwance, ba ta da wani abin da take nema sai rahamar Allah da kuma addu'ar abin da ta bari. Shin kin dawwama wajen yi mata addu'a? Jama'a, haƙƙin iyaye a kanku, ku lura da kyau.
Shine bin abin da Allah ya ce da nisantar abin da ya ce a bari. Da ɗa'a ga Allah da kuma ɗa'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Iyaye suna da mutunci, suna da ƙima. Shi yasa Luqmanul Hakim bawan Allah ne, amma idan zai yi ma ɗan shi nasiha cewa yake: ya bunayya Allah tushrik billah inna shirka la zulmun azim wa wassayna al-insana biwalidayhi ihsana hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amaini an ishkur li wa liwalidayka wa awwali walidayya ilayya al-masir. Luqmanul Hakim yakan kalli ɗansa ya ce mishi: ya ɗana, kada ka haɗa Allah da kowa. Domin sanin girman iyaye da ƙimar iyaye a wurinsa. Ku kalli aya Alƙur'ani da ta zo. Sai mai wasicci da bin Allah da manzansa, ya ce kuma ka yi ma iyayenka biyayya. Ɗaya daga cikin annaban Allah, Annabi Ibrahim, baban Annabi Ismail, haka ne? A lokacin da Allah subhanahu ta'ala ya sanya rago ya zamto abin layya a cikin al'umma. Kafin zuwan ragowa aka ce ya yanka Annabi Ismail. Annabin Allah ya yi mafarki, Allah ya mai umarnin ya mai da ɗanshi a matsayin abin yanka. Amma da ya zo sai ya kalli ɗan saboda tausayawa. Ya ce, ya bunayya, ya kai ɗana, inni lallai ni, ara fil manami, na gani a cikin baccina, anni azbahuka, an ce in yanka ka, fanzur ma za tara. To kai tunani, me kake gani? Zan bi umarnin Allah ko ya kake gani? Sai ya nemi shawara ga ɗansa. Kun san abin da ɗan ya ce masa? Kuna tare da ni ‘ya'yana? Sai ce, ya abati, ya kai mahaifina, if alma tu'mar, ka aikata abin da aka yi maka umarni ka yi, satajiduni insha Allahu minas sabirin. Ya ce da izinin Allah za ka same ni cikin ‘ya'ya masu haƙuri. A wannan gabar ina so nuna mana girman biyayya ga iyaye. Da yawa daga cikin ‘ya'yayenmu mukan yi magana su yi mana kunkunai. Da yawa daga cikin ‘ya'yayenmu mukan yi magana sai mun maimaita sau uku sannan a aikata. Da yawa daga cikin ‘ya'yanmu suna soyayyar kansu suna mantawa da mu. Da yawa daga cikin ‘ya'yanmu suna zaune uwa na aiki a cikin gida. Da yawa daga cikin ‘ya'yanmu mu'amalarsu ta gida daban ta kuma waje daban. Kuna ja mana zagi, kuna ja mana suka, muna samun zantuttuka daban-daban na waje, muka ɗauka muka mai da shi panadol, muka sha ruwa muka haɗiya saboda ku. Shin ba za ku ji tausayinmu ba? Babban abin da za ku yi mana a duniya shine ku ji tsoron Allah, ku riƙe tarbiyyar da muka ba ku. Ku ji tsoron Allah, ku kame daga duk abin da ya zamto na ɓarna, sa'annan ku shimfiɗa duk abin da ya zamto na ƙwarai ne. Wallahi dukkan iyayenku da suke zaune a wurin nan, da waɗanda suke raye a duniya, da waɗanda ba sa raye, alfaharinsu shine ɗa na ƙwarai. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a wani hadisi yake cewa idza mata al'abdu inqata'a amaluhu illa min thalath. Yace idan ɗan adam ya mutu ko yayi wafati ko ya rasu, dukkan ayyukansa suna yankewa ne sai dai abubuwa guda uku. Daga ciki annabin rahama ya ce ɗa na ƙwarai wanda zai zamto mai yi ma iyayensa addu'a. Abin tambaya a nan wurin, uwa na raye minti nawa kike ɓatawa wajen yi mata addu'a? A sallah, a tafe, ko ki tunata ki ce Allah Ka yi ma mahaifiyata albarka, ka sanya ta cikin bayinka nagartattu, ka karɓi rayuwarta cikin sauƙi, ka sa ta a gidan aljanna. Mutum nawa ke yi? Dole wannan gabar sai kun riƙe ta, ‘ya'yana masu albarka. Abun alfahari ne a gare mu a ce kun koma gida kun canza. Shi sa tuntuni muke so mu yi wannan saminar saboda ku. Idan ko ba a ɗauka ba aka koma gida aka ci gaba da duk abin da aka ga dama, da ni da ku gaba ɗaya mun kunyata. Sai dai kunyar ku sai ta fita mu. Ina mai jawo hankalinku da ku ji tsoron Allah. Allah ya ce ati'u Allah wa ati'u Rasul wa ulul amri minkum. Ku yi wa Allah da'a, ku yi ma manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama da'a, sannan ku yi ma shugabanni biyayya. Cikin shugabanni akwai iyaye waɗanda su ne mafi kusa da ruhin ‘ya'ya. Sauro ne zai hau kanki, uwa tana kallo inda yadda za ta yi kai ya cije ki za ta yi. ‘Yar uwa, a matsayinki na ɗiya mai albarka, gaba ta biyu shine wane irin tausayawa ya kamata mu riƙa yi ma iyayenmu. Dole tsakaninmu ya zamto cewa akwai tausayi a tsakaninmu da iyaye, akwai jin ƙai a tsakaninmu da iyaye. Mahaifi shine wanda ya zaɓa miki uwar da kike ta rayuwa da ita a yanzu, kike kallon ta ki murna, ki kalle ta ki murmushi, idan ba ta nan ki yi kewarta. Mahaifi yakan yanke farce a bashi ₦50 ko ₦10 ko ₦100 saboda ke. Mahaifi yakan yi kabu-kabu a bashi ₦30, wata ta taya wani ya fita ma ya mai Allah ya isa, ya hana kuɗin ya kuma tuƙawa ya aje, ya tuƙa ya aje saboda kuɗin makarantanki. Mahaifi ya rungumi bulo ya ɗora, ya kwaɓa yashi ya ƙara ɗorawa, ya yi nan ya yi can saboda walwalarki da lafiyarki. Mahaifi shi ne katanga na dukkan waɗannan ‘ya'ya namu da kuma waɗanda suke waje. Don duk mutumin da mahaifi bai zame mai katanga ba, yana da suna nashi daban a cikin al'umma duk da ana kiran shi ɗa. A kalle shi a ce mai ai tsintacce ne, ko a koma a kalle shi a ce ɗan shege ne, ko a koma a ce ai ba a san uban shi ba. Amma duk da irin waɗannan kalmomi, mahaifinki ya haye wannan siraɗi domin ya mai da ke ‘ya, ki zama tauraruwa, ki zama gwal a cikin al'umma. Lallai kam ya miki gata. Mahaifi shine kullum ke tafiya, ya ɗau mota ya je Kano ya dawo, ya je Lagos ya dawo, ya je Ilorin ya dawo, ya zuba man fetur, ya biya mai mota, ya san ma kondakta, ya bi hanya, ya san ma custom, ya san ma 'yan sanda, ya san ma 'yan masu tsayuwa akan hanya, duka ya tattala, yana tunanin yau shinkafa loka nawa ta koma saboda karki kwana da yunwa. Wani irin tukuici zaki mishi a matsayinki mai tausayi mai jin ƙai? Uwa takan zauna ta kula da ke, ta koya miki wanka, ta koya miki girki, ta koya miki dukkan wasu ayyuka na cikin gidaje don ki aure ki zama mowa a ɗakin miji. Menene tausayinki gare ta? La ilaha illallah. Abun kunya, abun ban haushi, abun kyama, jama'a suka kalli ɗiya si mata tir ga dukkan wannan ɗiyar da take da wa'annan da ɗabi'u guda uku. Ɗabi'a ta farko, duk ɗiyar da bata da kunya bata da farin jini a gidan al'umma. Kowace irin ɗiya ce, komi kyanta, komi nagartarta, komai iliminta, komi dukiyarta, ma dama bata da kunya, to kunyan nan da kuke gani ruhi ce ta ɗiya mace, nasaba ce ta ɗiya mace, sa'annan kuma takan mai da ɗiya mace tauraruwa a tsakankanin unguwa da al'ummar da suke mu'amala da ita. Duk ɗiyar da bata da kunya a bar ƙyama ce.
Gaba ta biyu, idan ɗiya ta zama cewa ko da yaushe ba ta da wurin zuwa sai club, ‘yar bid'a ce gabanta da bayanta, ba ta zama abin sha'awa. Sannan duk ɗiyar da ta zamto jahila, babu al'ummar da ke karɓanta a matsayin ta zo musu a uwa. Wa'innan gabbai guda uku da na kira, kowace daga cikin uwa da ta zo da ‘yarta a nan, ko kuma ta ɗauko ki ta kawo ki wurin nan, ba farin cikinta ba ne ki zama irin ɗaya daga cikin wa'innan abubuwa da aka lissafa guda uku. Menene tausayinki gare ta? Menene jin ƙanki gare ta? Meye nasararki ga irin kalmomin da mahaifiyarki take furtawa na alayi albarka? Shin kin taɓa ganin uwa za ta yi aiki kin ce mama aje in ɗauka? Kin taɓa ɗaukan abinci ranar da mahaifiyarki na zaune za ta ce yau mama ni zan baki? Kin taɓa zama da uwa ki mata fira mai daɗi in kin ganta cikin damuwa don ta yi walwala? Ta taɓa ɗau tsintsiya za ta yi shara ki ce ina nan, wane mutum? Duka irin waɗannan abubuwan abubuwa ne wanda suka zama na tausayawa da girmamawa ga iyaye. Shin wanne za ki fara a yau? Idan kuma kina yi, da wanne za ki ci gaba ki ƙara? Nuna tausayi ga uwa na farko shine yawan yi mata addu'a. ‘Ya'yana masu albarka, kuna tare da ni? Za mu yi ma iyayenmu addu'a a wannan gaba, kowa ta ɗaga hannu na daga cikin ladubban addu'a. Iyayenmu, kowace ta ɗaga hannu, za mu yi ma iyayenmu addu'a. Mu ce, ya Allah, ba na jin ku. Ya Allah, gare ka muke bauta, kuma gare ka muke neman taimako. Ya Allah, mahaifiyata baiwarka ce, ɗiyar bawanka. Ya Allah, ka kyautata mata rayuwarta da addini. Ka sanya mata ikhlasi a cikin ayyukanta. Allah, ka sanya farin ciki ya zama abokin rayuwarta. Allah, ka kare mahaifiyata daga zamiyar sheɗan. Ya Allah, idan tana raye, Allah ka kyautata ƙarshenta. Idan kuma ba ta raye, Allah ka sanya aljanna ta zamto abin jin daɗi a gare ta. Ba na jin ku fa. Allah ka kare mata mutuncinta. Ya Allah, ka raba ta da dukkan mummunan ƙaddara. Allah, na roƙe ka ga mahaifiyata nan ta zamto ‘yan lele a gare ka, amin ya rabbal alamin. Irin wannan addu'ar so nawa kika yi a yau? So nawa? Wace ce ta yi irin wannan a yau? Idan ma kin yi, ina magana da ‘yan mata. To idan ma kin yi, so nawa kike yi a sati kuma so nawa kike yi a wata? So nawa? Barin ba ku ƙissar Juraij. Ƙissar Juraij. Bawan Allah da ya karɓi addinin Musulunci. Kun ga bakin uwa da ake cewa kada uwa ta furta, wallahi yana tabbata. Kuna ji na? Duk abin da uwa ta ce zai tabbata. Kuma duk abin da uwa ta roƙa a kan ɗa, Allah zai amsa. Ko mai kyau ko mara kyau. Duka Allah yana karɓawa. Ku ji tsoron tunzura iyaye su yi muku munanan addu'o'i. Kun sai ake tunzura uwa? Kun sai da ake tunzura uwa? Ƙin bin umarnin uwa na yau da gobe shi ke tunzura uwa. Yanzu daga cikin ku ƙila da safe da aka fito wata ta ce, ɗauke mun kofin nan. Sai ta, ba, Afra ba ke na ce ki ƙara ɗauke kofin nan ba, ba ki ɗauke ba? Ba magana nake miki ba, to wallahi in na kama ki sai na daddake ki sannan ta ɗauka. Ya ake so a yi?
Abin da ke tunzura uwa wani zubin har ta faɗi kalma wadda take ba daɗi, rashin bin uwa a inda ya dace a kuma inda ya kamata a mazaunin da aka aji. Juraij ya musulunta. Da ya musulunta sai koma dokar daji da rayuwa. Wata rana yana sallah sai mahaifiyar shi ta bi shi wannan dajin. To ƙa'ida na daga cikin abin da ke ɓata sallah yin magana a yayin da ake me a yayin da ake sallah. To da ta zo tana mai magana sai bai karɓa ba saboda yana ibada. Wannan abin sai ya tunzura mahaifiyarsa, sai ta ce Allah ya haɗa ka da sharrin mazinata, sai ta yi tafiyarta. Hankalin Juraij ya tashi. Ko da idan da sallah bai ga mahaifiyarsa ba. Ya bi ta bata saurare shi ba. Da hankalin shi ya tashi sai ya dawo dajin da zama kawai. Ya ɗanyi ɗan abin da zai iya riƙa zama. Ya yi me? Ya yi bukka. Irin bukkan nan da Fulani suke yi. Kuna ji na? Wata rana ya bar bukka sai wani bafin latani ya zo ya shiga bukka. Sai wata yarinya ta fito daga cikin Fulani, ita ma tana tallan nono. Sai ruwan sama ya sauka. Sai ta shige cikin bukkan dan ta fake. Juraij baya nan. A irin wannan fakewar da ta haɗa wannan bafin latanin sai mai aukuwa ta auku. Suka rabu a wannan wuri. Ta koma gari, shi ma bafin latani ya tafiya shi, Juraiju ya ci gaba da zama a wannan bukka. Yarinya sai aka ga ciki ya bayyana a jikinta. Aka ce waye miki? Ta ce wani ne a cikin daji a wuri kaza mai bukka kaza. Addu'a uwa ta karbu ko bata karbu ba? Ana zuwa aka kama Juraij, aka ce aka kulle shi, aka yanke mai hukuncin kisa. Shi ne a lokacin ya roƙi alƙali yana so ya yi sallah raka'a biyu. A cikin sujjada shi ya roƙi Allah, ya Allah, idan ni na aikata wannan abun, ya Allah ka ba jaririn da ke cikin wannan matar ikon magana. Idan kuma ba ni na aikata ba, Allah ka ba shi ikon magana. Allah ya ba jaririn da ke cikin bafin latana ikon magana cewa ba Juraiju ba ne. Amma mahallin shahid a nan wurin, ya sha wahala ko bai sha ba? Ya yi saman prison ko bai zama ba? Babban matsalar mu da ku a yanzu, wai iya tana makaranta amma tana da aboki. Ki kalli ɗa namiji saurayi ki ce wai wannan aboki na ne, wai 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 yes man. Ha, menene? Me ma suke cewa? Eh, shake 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 shake. Shake ɗin wa? Menene mu'amalar ki da aboki? Kin ga dalilin wannan miƙa hannun, kina miƙa hannun nan da kin ga cikin ki ya fara kumbura, to ɗa ne. Ai yawan mu'amala da ka riƙa wani miƙa hannu ana wai wannan abokina ne, this is my friend, come come closer, shikenan sai kaga kana da ciki. Ku kiyaye fa. Yawan mu'amala da kuke yi da wai a ce wai class, wai my classmate, my kaza, wai soyayya ta aji. Babban kuskure ne a zamantakewar mu. Shi addinin musulunci ba haka ya ce a yi ba. Addini ya yadda kai aboki da namiji? Da wa aka yadda ka yi aboki? Da mace. Sannan aboki yadda ya kamata ki yi mu'amala da ita, ya zamto cewa ita ma tana kiyaye dokokin Allah kamar yadda kike kiyayewa. Saboda Bahaushe yana cewa zama da maɗaukin kanwa shi ke kawo me? Mai fannin tarbiyya yake cewa abubuwa guda uku ke lalata tarbiyyar 'ya'ya. Na farko, talauci. Na biyu, jahilci. Na uku, abokai. An zo gabar aboki ko ba a zo ba? Kar ki kuskura ki ga wata daga cikin ƙawarki tana mu'amala sayyi'a, ki ce wai abin ya baki sha'awa, ke ma bari ki kwatanta, kafin a yi nisa kin dilmiya. Ya zamto cewa duk Ƙawar da zaki mu'amala da ita, iyayenta nagartattu ne, sa'annan tana kiyaye lokutan sallah, sa'annan maganar da ke bakinta mai tsafta ce, mai kyau ce. Irinta zaki mu'amala da ita, domin idan biyu suka haɗu, dole ɗaya idan na kirki ne zai koyi abin kirki a jikin ɗaya, idan na banza ne ma hakan yake faruwa. Babban matsalar da muke samu a matsayinmu na iyayenku a lokacin aurenku, addinin Musulunci ya yadda a yi bincike kafin a ɗauke ku a matsayin mata. Fargabanmu me za a bincika? Amma yi sharri, ina ga ka aikata. Ai ‘yar wance ba ta da kirki. Ai ‘yar wance kun ga yadda take fita kamar Ngozi. Ai ‘yar wance ba ta iya magana ba. Ai ‘yar wance, ‘yar wance, ‘yar wance, ‘yar wance, ai ta jero zantuttuka marasa daɗi. A lokacin da zai zo kunnenki, za ki yi nadamar da ba ta da amfani, ba ma fatan ya kasance haka. Malamai suka ce idan kuna da waɗannan ɗabi'un, kada a je a aure ku, kowace ta kasa kunne ta ji irin wannan ɗabi'ar. Ɗabi'a ta farko, malamai suka ce kar namiji ya je ya nemi yarinyar da tsananin bokonta ya yi tasiri a gangan jikinta da zuciyanta fiye da addinin Musulunci. Dole ruhin ya zama na addini. Ƙur'ani ya zamto cewa shine abincin ruhi. Amma idan dai babu waɗannan ɗabi'a, to akwai matsala. Karatun Alƙur'ani da muke gani shi ke fasa ɓargo ya shiga gangan jiki ya ratsa tarbiyya. Allah Ubangijin rahama ka taya mu yi muku tarbiyya. Mace ta biyu, malamai suka ce kada ka kuskura ka je ka auri 'yar bid'a. Kin ga ware gajan nan da kin ga ana yi, ki kauce. Saboda idan kika shiga za ki tsinci kanki cikin gajoji. Domin mai waƙa cewa yake ware gaja. Ki kiyayi cocktail, su tea party, su jeran kumban nan da ake yi, shi dai sunan shi ware gaja. Ki kiyaye duk wata mu'amala ta bid'a da za ta kusance ki. Rungumi sunna, ki rungumi Alƙur'ani, shine abincinki. Malamai suka ce abu na uku, kada a kuskura a je a auri wadda tafi ƙarfin iyayenta. Muna kallon 'ya'ya da yawa, iyaye na sa ku kuna ƙi, wata tana nan tana noticing, tana nan tana rubutu da permanent marker a cikin ƙwaƙwalwarta. Ran da za ki wayi gari a ce ai ƙaninta ko wani ɗan uwanta yana neman ki, za ta ce wai yadda aka sha gwagwarmaya, ban sani ba ko yanzu takin su ta bar miki wani tabo wanda ko da Allah zai sa a yi auren zai zame miki abin gori. Kar ki yadda ki fi ƙarfin iyayenki, zama ɗiya mai tarbiyya mai mutunci. Abu na gaba, malamai suka ce kar a auri jahila. Da yawa daga cikin ku kullum cikin neman ilimi kuke yi, amma abin da ake so da ku shine ilimin ya nuna a maganar ku, ya fita a suturar da kuke sawa, ya yi mu'amala da ku a wajen tafiyar ku, sannan a ga ilimin a zahiri, shine tarbiyya. Wannan makaranta mai albarka, daga cikin ɗalibanta na sani akwai irin ƙoƙarin da ake wajen taya iyaye tarbiyya, sai dai abin da ya fi ƙarfi. Saboda haka tarbiyyar 'ya'ya tana farowa ne daga gida, a haɗa kuma da malamai da kuma iyaye na unguwa. A wannan gaɓar ina da tsokaci. Mu kiyayi ganin ɗan wani yana yi mai shiru, ko da za a zage mu. Mu kiyayi haka. Dama idan za ka yi, za ka yi don waye? Kun ga wannan karin maganar da muke cewa daga ƙwauri sai gwiwa illa ce babba? Babban illa ce. Mun wayi gari muna yara ga iyayenmu nan. Amma idan muka yi laifi ba iyayenmu ke hukunta mu ba. Mukan ji tsoron waɗanda suke kusa da mu fiye da wa. A unguwa za ku ji ana ga baba mai bulala, ga baba mai allura, Ga baba mai kaza, ai sai an kai ƙaranki kaza. Mu a haka muke da. Sa'annan idan za a kawo ƙaranmu wurin iyaye cikin tashin hankali muke. Me yasa ku yanzu kuke cewa eh ɗin kin daɗe baki faɗa ba? Rashin tsoro ne na uwa, ko rashin tausayawa ne, ko rashin tarbiyyan ne? Ina fata za ku kiyaye. Abu na gaba, kar a auri mace wadda take ba ta ganin mutuncin babba, takan iya kallon kowane babba ta gaya mai magana, babu girmamawa a mu'amalarta. Bata san kowa ba sai uwa, bata san kowa ba sai uba. Duk wani ɗan adam komi girman shi, komi mukamin shi, a banza yake a wurinta. Wannan yarinyar bata mori tarbiyya ba. Kada ku kuskura ku zamto cikin irinsu. Abu na ƙarshe, tausayi ga uwa. Ya ake tausaya ma uwa? Ya ake jin ƙan uwa? Ya ake kallon uwa a ji wani tsananin daɗi ya ratsa zuciyarki? Me kike tunani idan kika kalli uwarki da suturar da bata yi miki ba a nan gaba? Me kike tunani akan uwarki kike so idan Allah ya kai ki kin yi achieving what you want to achieve? Menene matsayin uwarki a shekaru masu zuwa? Na farko, ganin uwa cikin walwala yakan sanya ɗa ya zamto cikin tausayin uwa. Allah sarki, yau mama na cikin farin ciki ta tashi. Da kika furta wannan kalmar, ya take a zuciyarki? Matsayin kalmar da yau mamanmu yau naga kina ta fara'a, yau me aka samu ne? Ya farin cikin nan na uwa kika ji shi, shin ya ratso koko a harshenki kawai ya tsaya? Manzan Allah ya rayu ba uwa, manzan Allah ya rayu ba uba, shi yasa aka ce mai maraya. Ke da Allah ya magata ba tare da wayanki ko dabararki ba, wane tausayi kika ji a yau na uwa kawai? Wace ce za ta iya gaya mana yau yadda ta ji uwarta a yau da ta tashi ta kalle ta? A lokacin da wasu da daman mu sun wayi gari, sai dai su ce Allah ka gafarta ma mahaifiyata, Allah ka yi mata rahama. Yau ke da uwa kuna kallon juna. Shin wace addu'a kika yi na tausayawa gare ta? Kin taɓa tashi kin ga mahaifiyarki suturar ta ya yage, kin ji wani iri, kin nuna tausayi? Kin taɓa ganin mahaifiyarki na girki da ice ko da gas ko da risho tana gumi, kin nuna tausayi? So nawa kuke shigowa cikin gida ba a gama abinci ba ku zubbar baki tunda kun aje 'yan aiki? So nawa har yanzu ba a gama ba, an fa san zan dawo makaranta. Ke mamu me yasa ba kya dora abinci da wuri? Gashi nan sake ja mini latti. Gashi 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 gashi. Wallazi qala liwalidayhi uffil lakuma. Ƙaramar kalma da zaka gaya ma mahaifinka akwai matsala gare ka da Ubangiji in ba ta yafe maka ba. Wallahi alazim. Ɗaya daga cikin magabata ya zo rasuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana raye. Yana gargaran mutuwa, ana galkaba mai shahada la ilaha illallah. Bawan Allah nan bai karɓa ba har sai da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce a kira mahaifiyarsa, tabbas ya mata wani laifi. Aka je aka nemi mahaifiyarsa ta ƙi zuwa. Annabin rahama ya ƙara turawa ya ce a je a faɗa mata idan akwai wani laifi da ya taɓa mata ta yafe mishi, ta ce ba za ta yafe ba. Manzon Allah ya yi wannan aikin. Annabin rahama ya ce to a haɗa wuta a ƙona shi ya mutu akan wuta. Sannan mahaifiyar shi saboda ƙauna da soyayyar ɗa biyar fita gaba ɗaya ba, ta ce ya Rasulallah, ɗana da kake gani yana gargaran mutuwa, yana cikin sakaratul maut wa gamaratul maut. Allah ya yi rantsuwa. Annabin rahama ma gab da ran shi zai bar gangan jikinsa sai da ya ce wallahi inna lil mauti la sakharat. Lallai mutuwa akwai magagi, akwai tashin hankali. Bawan Allah nan mahaifiyarsa ta kalle sa ta ce laifin da ya yi mini guda ɗaya, ya kasance mai kyautata mini a kowane hali, shi ke bani abinci, shi ke, shi ke, shi ke.
Amma da ya tashi sai ya sabon gini, ya ɗauke ni ya bar sabon ginin, ya bar tsohon gini da ni, ya kai ni sabon gini, ya raba ni da matashi ya batta a tsohon gini. Idan mu ne za mu ce an gatanta. Wannan abin sai bata ji daɗi a zuciyarta ba, dalilin da yasa ya kasa kalmar la ilaha illallah kenan. Sai da annabi ya ƙara roƙa masa gafara a wurin mahaifiya, ta ce ta yafe mashi da yake yafiyar da yaƙini, sannan ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sannan ya cika ya bar duniya. La ilaha illallah. Wallahi ku tausaya ma iyaye, ku yi gogoriya wajen kare mutuncinku don iyayenku. Abu na gaba, ribar da za ki samu ‘yar uwa wajen tausaya ma uwa, akwai garaɓasa da yawa wajen tausayin uba, akwai garaɓasa da yawa wajen tausayin ‘yan uwa da kuka tashi tare. Riba ta farko ita ce ribar da kin wayi gari mahaifiyarki ba ta nan, amma wadda ke ruƙonki kina mata ruƙo irin na uwa, ko da tana musguna miki. Kada ki wulaƙanta ta, kada ki musguna mata, ko me take miki ta dafa ta baki, ta koya miki wanka da wanki, ta riƙe ki har lokacin da zaki aure. Wannan da muke kira matar uba ko yar uwa ko ƙanwar uwa, waɗanda aka kai mu ko kuma aka kai ku don su yi muku tarbiyya a rashin uwa. Riba ta farko ita ce duk abin da kika aikata na alkhairi zai same ta a kabari. Riba ta biyu, za ki zama tauraruwa, fuskarki za ta riƙa annashuwa da haske, ki zama mai kwarjini a cikin al'umma saboda tarbiyyantuwa da ɗabi'antuwa da Alƙur'ani. Riba ta uku, za a yi gogoriyo wajen neman aurenki. So da dama akan nemi 'ya'ya ne domin silar iyaye, waye uwar kuma waye uban. Ai baban shi mutumin kirki ne, ai mahaifiyarta mun yi rayuwa da ita mutumiyar arziki ce. To irin wannan ake neman aure a wannan gidan. Ma dama aka samu matsala, to qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kamar yadda Bahaushe yake cewa qalu inna lillahi. Ribar da zaki samu a gaba shine zamowarki yar ƙwarai. Idan kika zama 'ya ta gari, idan kika zama 'ya ta gari, to Allah ba zai barki ba, miji na gari zai baki, zai baki miji na gari. Idan ya baki miji na gari, zai baki ‘ya'ya na gari, zaki musu tarbiyya ta gari. A lokacin karɓar rayuwarki sai Allah ya haɗa ki da mala'iku na gari. Allah ya ba da iko a sanya ki a kabari na gari. Mumini idan ya zo mutuwa, Allah me yake cewa? Ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. Me a ƙarshe? Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ka shiga aljanna ka wuce. Allah zai ce ayyatuhan nafsul mutma'inna, ya ke rai kintsatsiya yardajjiya wadda aka yarda, rikirin tsatsiyar rai, irji'i ila rabbiki, taho zuwa ga ubangijinki, yau gara ba sa ta samu, radiyatan mardiya. Sai Allah ce fadkhuli fi, shiga cikin bayina nagartattu waɗanda nake so, wadkhuli, shiga cikin gidan aljanna. Dan ƙwarai aljanna yake shiga. Ɗa nagari mai tarbiyya ɗan aljanna ne. A lokacin da zaki crossing leg ba wadda zaki a duniya gaban mahaifinki ba, yana miki magana kin kure shi da ido kir. Wata ma in ana magana tana kaɗa ƙafa, ki yi haƙuri, lokacin kaɗa ƙafa na zuwa. Alal ara'iki yanzurun. A lokacin da ke a duniya kika zo, amma a ce wa'ancan da kike gani su ne hurun ain ka amthalil lu'lu'il maknun jaza'an bima kanu ya'malun. A lokacin ke za a ce ke ce shugabar wa'annan duka matayen. A lokacin da kike so a ce ke uwar gida, ai ga uwar gida zaki tafi gidan aljanna, ki uwar gidan da gaske, uwar gidan da gaske, ki yi haƙuri a gidan aljanna zaki.
Saboda haka ɗa na ƙwarai sakamakon shi aljanna idan ya bi Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. ‘Yar uwa, idan Allah subhanahu ta'ala ya sanya ki a kabari na gari, to a ranar alkiyama cikin mutane na gargar zaki tashi. Allah zai miki hisabi na gari, ki tsinci kanki a cikin aljanna cikin mata na gari. Allah ya sa muna ciki. Ribar da zaki samu shine riba ta farko, farin cikin duniya saboda samuwar tarbiyyarki da iyayenki. Riba ta biyu, farin ciki na ni'ima na kabari. Riba na uku kuma zaki samu a gidan aljanna cikin farin ciki. Allah ya sa muna daga ciki. ‘Yar uwa, garaɓasar da ke cikin biyayya ga iyaye. Idan kika bi iyaye kin bi Allah. Bin iyaye bin Allah, fushin iyaye na tare da fushin Allah. Wallahi wani zubin iyayen da mun haɗa rai sai a yi nan wai sai mun sake za a dawo. Yaran mu haka suke. Mu kiyaye mu kau da kanmu daga cikin irin wayannan abubuwa. Ke kika ɓata ran, maimakon ki ce mama abin da ya faru ne na ɓata miki rai. In baki yafe min ba, ba zan yi daraja ba. Don Allah ki yafe min ki gafarta mini. Sai ana aba aba kalli fuskar mama, kalli fuskar mama. Sai a kyalkyale da dariya. Barin baku wani labari. Wata rana yara suka ɓata min rai, da raina ya ɓace na ce kai, da ma uku na haifa. Kun san abin da ya faru? Su shida ne, sai ɗayan ya kalle ya ce da bawa ne, da yanzu ba ka. Wata zama abin dariya. Wato su ukun nan na ƙarshe, to su sai aka koma tsokanar su, kai, ka ji mamu da mu uku ta da mu uku ta haifa, da yanzu ba ka. Wai kai ma da ke ma da yanzu. Inna lillahi. Wata kalmar da zaki faɗa don a ji haushi, wai a wurin ‘ya'ya yanzu abin dariya ce. Ya ku ‘ya'ya na masu albarka, mu kiyaye ɓacin ran iyaye walau kalima. Iyaye na yawan yin gatse. Guda biyu ta ce a'a duka za ka ɗauka, wai wani zai tafi ya ɗau duka. A'a gatse ne wannan kalmar, sai ka tsaya, mama yi haƙuri, sai ka bar wurin. Ran da ce ra'ayin baka dabinin za ta kira ka ba ko ba ta kira ba? Za ta kira ka. Ku haddace wannan gatsan gatse ne. Mama, dan Allah ki bani wannan fiyo watan na cikin fridge. A'a ka ɗau fridge ɗin duka. Duk abin da muka sani uwa na da shi, mai tausayi ba ta ci ita kaɗai sai da wa. To kar mu zama masu zan zuciya, ke kaɗai kike so sauran ƙannen ki ba. Ki yi haƙuri a raba a baki, wadda bima qasama Allahu lak takun aghnan nas. Yi haƙuri da kasan da Allah ya tsaga ya baki, za ki zama mawadaciya a idon mutane. Daga nan kwaɗayi ke samuwa. Garaɓasar da ke cikin bin iyaye shine kauce ma duk abin da suka aje da kuma rashin ɗaukan abin da ba a baka ba ba tare da sanin iyaye ba, babban illa ce. Barayi da kuke ganin su a duniya daga gida suke farawa. Duk abin da ba a ce ɗauki ba, taɓa, to kau da idonki a kai idan kina taƙamar na uwa ne. Allah zai kama ki da laifi, amma addini ya yadda uwa ta yi duk yadda ta ga dama da kayanki, nata ne halak malak, naki fa ba nata bane. Garaɓasar da ke cikin bin iyaye ‘yan uwa suna da yawa. Amma mahallu shahid a wannan wuri mai albarka, ku ji tsoron Allah. Idan za ku ji tsoron Allah, tsananin jin tsoron, matuƙa za ku kai wurin jin tsoron Allah, ya ku ‘ya'yana masu albarka. Mu sanya tsoron Allah a cikin bin iyaye domin mu rabauta. Allah ta'ala mai girma da ɗaukaka yake cewa a cikin Alƙur'ani mai girma, ya ayyuhal ladhina amanu taqu rabbakumul ladhi khalaqakum min nafsin wahida. Ya ku ‘yan mutane wanda suka yi imani, ya ku masu jin tsoron Allah, haƙiƙanin jin tsoron Allah, ku ji tsoron Allah wanda ya halicce ku daga rai ƙwaya ɗaya, wannan ran shine Annabi Adamu. Wa khalaqa minha zawjaha, kuma ya halicci mace daga jikin wannan rai. Wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa.
Sannan ya halicce mu duka, mazanmu da matanmu, daga cikin wannan rai. A jikinmu aka samu Indiya, a jikinmu aka samu mai Bayarabe, a nan aka samu Bakatafe, a nan aka samu Gwari, a nan aka samu Banife, a nan Bature yake, a nan Balarabe yake, akwai Bare-bari suke, a nan yan a cikin Bare-bari ne ma a ce yan Shuwa, a nan za ku ga wasu Ibrane, wasu Iyamurai ne, wannan in yi magana bakin shi ya tsami, wannan in yi magana bakin shi ya daidai, har mu tantance yaren da ya fi kowane yare daɗi. Ni'ima ce ta Allah mai girma da ɗaukaka. Ya ku ‘ya'yana masu albarka waɗanda nake muku fatan shari'a da samun aljanna. Mu ji tsoron Allah wanda ya ce mana girgizan tashin alkiyama wani al'amari ne babba. Ribar ita ce, ‘yar uwa, ran da zaki wayi gari, Allah ya mai da ƙasa babu tudu babu kwari. Ran da Allah ya ce za a ga wasu fuskokin suna farin ciki, wasu fuskokin baƙin ciki suke yi. Ran da Allah ya ce wadda ta mutu tana da ciki za ta haihu ba ta san ta haihu ba, za ta jefar da abin da take shayarwa, za ta yi tangaɗi kamar mai shaye-shaye. Allah ya ce tsananin azabar Allah ne. Abin nufi a nan, Allah ya kira wata aya da wadda za ta yi tasiri a zukatanmu. Yawma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani li kulli imri'in yawma idin sha'ni yughni. Ranar baki son kallon wace ce ta haife ki, al'amarin ki ya ishe ki. To ki san ribar da zaki samu ki shiga aljanna? Ribar ita ce biyayya ga uwa sai Allah ya kai ki aljanna. Ribar ita ce bin uba sai Allah ya kai ki aljanna. Saboda haka mu zamto masu tausayawa, masu rashin muna zance ga iyali, sannan kar mu kalli iyayenmu na makota don suna da matsala da iyayenmu mu zage su. Wannan gaba ce wadda take mai tasiri. A'a, ɗabi'arki da maganarki da tafiyarki ta zamto cewa ɗabi'a ce mai kyau. An tambayi ɗabi'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka ce me ɗabi'ar manzon Allah? Aisha ta ce khuluquhu alquran. Ta ce ɗabi'ar manzon Allah alqur'ani ne. Duk abin da za ka yi, ɗan hadisin da kika karanta aka ce ba kyau, ki maza ki janyo shi cikin zuciyarki. Abin da aka ce mai kyau ne, ki yi shi gwargwadon iyawanki. Sa'annan ya zamto cewa idan kika ga wani abu wanda yake abin ƙi, idan za ki iya ki kawar da hannunki, idan ba za ki iya ba ki yi magana da harshenki, idan ba za ki iya ba ki ƙyamaci abin a zuciya. A ƙarshe ina mai sanya muku albarka. Ina roƙon Allah ya yi muku albarka waɗanda kuka halarta da waɗanda suke cikin gidaddaji. Allah ya tsare mana rayuwarku da mutuncinku. Allah ya kare mana ku kyakkyawan kariya, alfarman sunayen shi waɗanda ya sanya ma kanshi da su. Allahu Ar-Rahmanur Rahim, Al-Malikul Quddus Salamul Mu'minul Muhaimin, Al-Azizul Jabbarul Mutakabbir, Al-Khaliqu Al-Bari'u Al-Musawwir. Ya Allah, kai ke da juya zukata, juya zukata a hannunka yake. Allah ka tabbatar da zukatanmu da waɗannan ‘ya'ya namu masu albarka na gida da waɗanda suka halarta, ka juya zukatansu akan yi maka da'a. Ka tabbatar da zukatansu akan yi maka biyayya. Ka kare mana su kariyarka, ka tsare mana su tsarewarsa, ka kuma san musu daga cikin falalarka ya rabbal alamin. Idan Allah ka azurta su da samun mazaje, Allah ka ba su mazaje masu tsoron Allah. Ba ku ce amin ba, Allah ya ba ku mazaje masu tsoron Allah, masu imani, masu tsoron Allah, masu halaye na ƙwarai, husnul mu'amala kenan ko, sannan masu sana'a. Abin nan. Eh, Allah ya kawo masu tsoron Allah. Allah muna roƙonka, ya Allah, kai alƙawarin duk wanda ya roƙe ka zaka amsa masa. Anta amartana bi du'aik wa wa'adtana bi ijabatik, faqad da'awnaka kama amartana. Allahumma ajibna kama wa'adtana ya arhamar rahimin. Allahumma ajibna kama wa'adtana ya arhamar rahimin. Allahumma ajibna kama wa'adtana ya arhamar rahimin.
Allah ya sa kuna daga cikin mahaddata Alƙur'ani. Allah ya sa ‘'ya'yayenmu suna daga cikin waɗanda Alƙur'ani zai ceto ya zama escort ya muku rakiya har zuwa gidan aljanna. Allah ka sanya muna daga ciki da ‘'ya'yayenmu waɗanda azumi zai mana rakiya cikin gidan aljanna. Ya Allah ka sanya mu cikin masu yawaita sadaka, masu yawaita kyauta, masu kyautata ibadar mu zuwa gare ka ya Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Yan uwa, wannan aji na Read a Book mai albarka shekarar shi guda da 'yan watanni. Hakika kamar yadda principal ta yi muku magana, mun samu kyawawan nasarori. Kullum ajinmu cikin walwala yake da kuma ci gaba. Ko da yaushe yanzu haka ajin cike yake, amma wasu so suke su shigo saboda me? An sanya abun an ɗora akan tafarki na ikhlasun niyya. Shi yasa yin abu domin Allah ya fi komai daɗi a rayuwa. Duk abin da zaki yi ba dan Allah ba ko dan riya, zuciyarki za ta me? Za ta kuntata. Sannan wanda kika yi mawa kina jiran ya comment. Ina fata mun gane. Shin bad comment zai yi ko a'a magana mai daɗi zai faɗa? Amma shi wanda zai faɗa yayi dan ikhlasi, la yakhafuna lawmata la'ib, ko baya jin tsoron duk abin da za a faɗa. To nasarar mu ita ce ci gaban ku, ci gaban mu gabaki ɗaya. Allah ya tabbatar da mu akan aikin Allah. Muna karatun Alƙur'ani shine farko. Ina ga mun kusa gama Bakara a yanzu, halin da ake ciki yanzu mukan yi aya 5, idan ayoyin gajajjeru ne mukan yi aya 7 ko 8. Wani zubin mukan yi ayoyi 2, wani zubin aya 1 ma sai mu iya maimaita ta. Saƙonmu shine karatun ya tafi. Sa'annan karatun mu yi shi da tadabburi, afala ya tadabbaruna alquran. Sannan annabin rahama ya ce ka riƙa karatun Alqur'ani tare da sanin ma'anarsa. Ina fata mun gane. Shi yasa ya ce iqra'ul qur'ana wa buku fa illam tabku fatabaku. Ku karanta Alqur'ani ku yi kuka, idan kukan yaki zuwa ku kago kukan ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An samu daga cikin magabata idan ana karatu ayar da ta zo ta tashin hankali na alkiyama sai ya suma. Idan ya suma da asuba bai farkawa sai azahar. An yi karatu azahar ya suma bai farka ba sai la'asar. An yi karatu da la'asar da ya suma bai farka ba sai a kabari saboda tsoron Allah. Wace aya muke luguiguitawa a cikin zuciyarmu? Saboda haka mun samu wayannan nasarori. Muna karatun Alkur'ani. Sannan ranar Asabar da Lahadi muke karatunmu daga ƙarfe 10 na safe zuwa 12 na rana, awa 2 kenan. A yi akuri a ba rayuwa wayannan aran wayannan ayoyin. Sannan daga ciki muna karatun Asarimul Batta. Da yawa daga cikin mutane mata 'yan uwanmu sun raja'a a wajen bin bokaye. Ba wai bokan da za a je a samu a daji shine kaɗai boka ba. Wani zai sa rawani na malinta amma waye? Da kaje ya fara ƙala Allahu ƙala Rasulu sai ka ɗauka duka haka ne, amma kuma sai ya canza akala. Hikimar mu shine karatun Asarimul Battar nuna ma mutane cewa ga hanyoyin da bokaye da bokaye suke bi. Ma dama idan ka je ka ga wanda ka je neman magani a wurin shi ya ɗaya bai antu da ɗaya daga cikin abubuwan da ka karanta, to ka guje shi, wane ne? Boka ne. Sannan muna karanta Bulugul Maram, hadisai ne a ciki. Muna karanta Risala da Iziya na saboda gyaran addini, saboda dama ajin mun kafa shi ne don gyaran addini, don guduwa tare da tsira tare. Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Sannan muna karatun Kitabut Tauhid, dan mutumin da bai da tauhidi ya zama bango, ko ba haka ba ne? Saboda wannan kalma ta la ilaha illallah ɗin nan tana da matsayi, takan cika mizani, takan cika tsakanin abin da ke sama da ina da ƙasa. Da sauran littattafai mun fara Almar'a fi Ahkamud Dima, shi ma mustalahul hadis kuma mun aje shi saboda ɗalibai ba sa ganewa. Allah ta'ala ya sa mu dace. Na ji principal sana mustalahul hadis ba sa ganewa. Ajandan mu na gaba, wanda ta ji daɗin lacca a cikin 'ya'yanmu ta ɗaga hannu. A 'ya'yanmu ba kowa ya ji ba kenan. A 'ya'yanmu fa na ce. Duk wadda ta yi imani da Allah ta ɗaga hannu ta yi alkawarin daga yau ba ta ƙara ɓata wa mahaifiyarta rai ba, ta ɗaga hannu muganta. Wadda ba ta ƙara ɓata wa mahaifiyarta rai ba. Kowace uwa ta kalli ‘yarta. Alkawari ne wannan. Kun yi alkawarin duk yanzu idan uwa ta ɗau tsintsiya za ku karɓe?
Za ku riƙa taya su mu'amala na gida? Idan kuka ga uwa cikin ɓacin rai, za ku yi ƙoƙarin sa ta farin ciki? Allah ya tabbatar da ku akan haka. Allah ya mana albarka, ya muku, ya kare mu, ya kare ku, ya so mu, ya so ku, ya azurta ku da mazaje na ƙwarai. Muna tare da babban baƙuwanmu wadda za ta zo ta sa mana albarka a wannan taro, Hajiya Fatima Ramalan Yaro. Babban baƙuwanmu kenan, muna kiranta don ta zo ta sanya mana albarka a wannan taro mai albarka. Masha Allah. Dan bayanta kuma ina ga za mu using mutum ɗaya ko biyu daga cikin iyayen yara. Ok, principal ko? To bari ta albarka za a sa mana yau.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, malama, ni ban san da maganar sa albarka ba. Amma tunda an kira ni, ina son in godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya tara mana a wannan wuri mai albarka. Iyaye, mun ji abubuwan da malamai suka ce, kuma gaskiya wannan taro ya zo a lokacin da muke buƙatar shi. Don muna neman irin wannan tunatarwan da faɗakarwa game da tarbiyyar 'ya'yanmu. Musamman malama da ta yi magana akan hygiene ɗin 'ya'yanmu. Gaskiya ya taɓa ni sosai saboda abu ne wanda yake sai mun ƙara mai da hankali a kai. To, Allah ya sa mu taron albarka, kuma wannan makaranta na Read a Book, Allah ya sa mishi albarka, Allah ya saka ma waɗanda suka initiating ɗin initiative ɗin albarka. Allah ya ba mu ikon kuma zuwa. Ni ma ne joining amma sai last week. Don baccin nan ya ƙi rabuwa da ni, amma gaskiya alhamdulillah gurasa.com ta yi ƙoƙari. Na ji ana mata tsiya last week cewa tana jawo ni baya za ta sa ni latti. Gaskiya ita ce muku jihadi. Ni ma na shiga wannan makaranta don in samu lada kuma ku samu. To Allah ya sa abin da muka ɗauka a nan za mu yi amfani da shi. Allah ya sa mu karatunmu albarka, ya ƙara shiryar da mu baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To masha Allah, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Ajandan mu na gaba shine jawabi da principal za ta yi. Kusa muna da original principal ta Read a Book. To original principal kuma ta Dialogue. A mu to presentation. Muna miki barka da zuwa. Masha Allah. Kina da minti 10.
To, Allah ya ba mu dama da iko. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. All praise is for Allah, Lord of the universe. May his peace and blessings be upon his messenger, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, his family, his companions, and all those that follow in their footsteps till the last day, inshallah. To, ni yanzu dai da na san da wannan maganganu, gaskiya da ba amsa ma principal ba. Gaskiya da ba amsa ma principal ba, saboda malamai sun riga sun tattauna. Sun faɗa, sun yi, gashi an ce sai na zo sai na yi da Turanci. Amma an bani dama zan iya yin Ingausa insha Allah. So principal ta bani topic da aka bata. Ta ce zan zo in yi magana insha Allah a madadinta. Insha Allah, I will be talking about, I was supposed to talk about an ideal Muslim daughter. But I feel the need to change it a little bit. Not because the topic isn't that important, But I feel if I'm to stand here and talk about who an ideal Muslim daughter is, we all, the daughters and the sisters and the mothers, will only give it that picture. Ai ta kallo, Allah sarki ideal Muslim daughter. Kai, masha Allah. Kai, an yi ƙoƙari. But isn't it better we make it how to be one ideal Muslim daughter? Ina ganin kaman hakan yafi. Saboda yanzu idan an yi magana an ce Dangote, ana labarin Dangote, kowa ya san shi, kowa ya gama tunani akan shi, ƙila zai tafi. Amma how to be one, mutane da yawa will want to what? Follow in the footstep to be that Dangote, insha Allah. So ban sani ba projector ɗin nan za a iya samu ko kuma kawai I don't need it. Okay. Okay, to ba damuwa insha Allah. So to be an ideal Muslim daughter, it means to live a complete way of life as it is expected of you as a Muslimah and as a daughter. But in our stages in life, so many things happen to us due to how Allah has made it out of His own mercy. The state of what? Adolescence is the most sensitive and remains the most critical stage in life because there are so many things that are happening in that stage, physically, mentally, emotionally, and also sexually. Ban sani ba ko na ɗan yi kuskure ko kuma akwai ƙari, amma ina kyautata zaton haka ne. A wannan stage ɗin abubuwa da dama, da dama suna faruwa a cikin rayuwa. Akwai canji wanda ake iya gani na zahiri, akwai canji wanda yake na tunani ne, akwai canji na ɗabi'a, akwai canji na feelings. Saboda stage ne na rayuwa, Allah ya kawo canji. So a wannan, it is very, very critical, and things happen, and then it becomes a conflict, mostly between parent and their own children. Not because children naturally want to be that stubborn, but because they are in between stages, leaving childhood and to becoming an adult, which they are not yet adults, but are believing already they are, because physically sun canza, girma ya canza, wasu abubuwa na tunani sun canza a game da su, so sun fara zama mai confused. Insha Allah, to be an ideal, ideal Muslim daughter, you cannot be anything in life and then excel if you are not a very good servant of Allah. Ba zai yiwu ba a rayuwa ka samu nasara da ci gaba, duk wani ingancin nasarar da za ka samu, duk wani abun da za ka zama a rayuwanka, so long your act of worship is deficient, dukkan wani abu da za ka yi a rayuwa ya zama yana da naƙasa. Because Allah subhanahu wa ta'ala has mentioned in the Quran that وَمَا خَلَقَتِ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. The sole purpose of your being here and my being here and all of us being here on earth is nothing but to serve our Creator, Allah. Duk abin da za ka yi a rayuwa ba zai inganta ba, duk ingancin da ake laƙaya mashi ko ake ganin shi ba zai yi daɗi ba, duk daɗin da kake tunanin kana ji a ciki, wallahi Billah idan babu bautan Allah. Wallahi, billah idan babu sanin Allah. Domin dalilin zuwanka duniya ita ce bauta. Dalilin barinmu a duniya bautan Allah. Idan mun iya bauta masa, mun yi achieving the sole purpose of what? Being here. Because Allah ya riga ya faɗa. Ba don komi ya halicce mu ba, ba don komi ya kawo mu duniya ba, sai don me? Mu bauta masa. And this act of worship, there are what? There are conditions attached to this act of worship. But at this particular stage in the lives of our daughters, our beloved daughters, in most cases it becomes very hard. Sabida a wannan yanayin shaiɗan yana nan ya samu matsuguni, ya samu abun wasa, saboda tunani ya fara rikirkicewa. An fara barin yaranta, ba a riga an manyanta ba, ana kame-kame in between the two. This is the stage where it becomes so hard for our young daughters, our young sisters to serve their creator as it is expected. Not because, wallahi billah, in most cases the parent didn't try to raise them, to show them right at the very age where the Prophet sallallahu alaihi wasallam is reported to have mentioned that children be taught some act of worship, right? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana koya ma yara sallah daga shekara 7. Idan ya kai shekara 10 baya yi, hit him hard. Idan ya balaga ya kai 18, bai san mutuncin sallah ba, bai san kima da darajar yin sallah ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi masa mene? Execute him. A kashe, bai da amfani, sabida kasantuwarsa a duniya zai zama matsala ma ɗan adam da rayuwa da kuma addini. This is a stage where the most critical thing is to pray. The act of worship start from where? Purification, right? Alhamdulillah, the first speaker spoke about hygiene. MashaAllah. After that, then what? As-salah. Five daily prayers. Five daily prayers in the whole of 24 hours of a day. How many minutes does one prayer takes at most? How many minutes, please? Maybe 10, right? Out of 24 hours, 10 times 5. 15 minutes out of the whole of 24 hours. 50, right? Out of the whole of 24 hours. And then it becomes difficult for our young daughters, our young sisters to pray. Why? Because Shaitan already has found a toy to play with. Most especially the Fajr prayers. Mostly young daughters, young sisters. You either set alarm, or your mother set alarm, or your mother sacrificed to knock on your door, to pull off your blanket, to sprinkle some water on you, so you wake up and pray Fajr prayers. But once she isn't there, you roll back and you sleep off. Am I lying or am I right? Very, very right. Alhamdulillah. But this prayer is one act of worship out of lots more. But it stands the chance of giving us what? Jannah. Wallahi, ibada Ba wasa ne ba. And then idan aka ce kowa Allah ya sa mu shiga aljanna, everybody will say amin. To ba a shiga aljanna da amin. You don't. It doesn't lead anyone to enter Jannah well you just say amin. You have to act. And these are the acts of what? Worship. That is one. To be an ideal Muslim daughter, the first thing that needs to be in your mind is your what? Act of worship. Remembering your sole purpose of being here. Even the atheists that claim there is nothing as God in existence. Wallahi ƙarya ne. You want to try them? So you can pull out the lies deep in them. Ku sa su a jirgi, a kai su tsakiyar ruwa, a ɓula jirgin a basu ba kowa. Idan jirgin ya fara dambul-dambul, a nan ɗan adam da ya ce ba Allah zai nemi sunan Allahn da zai kira ɗan ya ceci ran shi, saboda rai ya fi komi daɗi. And not to talk of those of us born as Muslims, raised by Muslim mothers, the first thing that makes you human and open up the door of success to all of us, our young daughters, wallahi, billah, it is the act of worship. That is one. Number two, being God conscious. There are different, it has two meanings: to be God fearing and to be God conscious. Ka zamto mai tsoron Allah, ka zama wanda a koda yaushe kana tunanin akwai Allah. Being God conscious is everything and will give you every single thing you want and will make you live in peace. Because so long you remain conscious that there is one creator, one sole being that gave you this beautiful life you are living and then you are enjoying, and is in existence and never dies and will never die, you will what? Watch your footsteps and watch the things you do. But if you and I are not God conscious, we will do whatever it is that we want. Because to be afraid of Allah is quite different to being what? God conscious. Allah says in the Quran, "O you who believe, follow not the footsteps of Shaitan. And whosoever follow the footsteps of Shaitan, then verily he commands indecency and disbelief and polytheism, and to speak or to do what is forbidden in Islam." The steps of Shaitan are like a chain. The step of Shaitan are like a chain. Believe it or not. The one simple and common step that we take is lying. When you lie once, you will have to lie many lies to cover the first one, right? That is one chain of Shaitan. Another one is repenting from evil sin. When one commits an act of sinning, it is expected that the person seeks Allah's forgiveness. Because Allah is ever forgiving and most merciful. Idan mutum ya san yayi ma Allah laifi, yayi abin da Allah bai so, abin da ya fi dacewa mutum ya yi shine ya koma ya roƙi Allah gafara, domin Allah mai gafara ne, mai kuma jin ƙai. Akwai abin da Allah ya bamu a rayuwa, wanda shi ne jari. Wannan abun ba komi ba ne, lokaci ne. Lokaci shi ne rayuwa, Kuma shine jarin da Allah ya bamu. Shi yasa Allah ya saukar da Suratul Asr. A koyaushe ina magana akan wannan, saboda sura ce 'yar gajera amma mai matuƙan taɓa zuciyar ɗan adam. Allah ya ce a cikin Suratul Asr, innal insana lafi khusr. Lallai ɗan adam ya kasance a cikin asara. Sai me? Except those who believe, waɗanda suka yi imani, illal lazina amanu wa amilus salihat wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. Wa'annan principles guda huɗu, wa'annan principles guda huɗu da suke cikin wannan sura su ne abin da zai amfane mu a rayuwa, da zai kai mu ga cin nasara a duniya da bayan rayuwarmu. ‘Yan uwa, mata, yara, ƙanni, mu ji tsoron Allah, mu riƙe Allah, mu riƙe ibadan Allah, domin shi kaɗai ne reality. Shi kaɗai ne reality. Duk abin da muke yi a yanzu, wallahi kamar films ɗin da muke kallo ne. Reality starts when we are buried beneath the earth's surface. A nan tabbas yake idan ka kwanta a kabari. Ran da ka tsaya a gaban Ubangiji, ran da ka amsa a gaban Allah, ka buɗe idanunka ka ganka a cikin zanne a cikin aljanna, a wannan lokacin ne reality ya fara wanda ba shi da ƙarshe. Ubangiji Allah muke roƙo ya yi maku albarka da mu baki ɗaya, da iyayenmu, ya tabbatar da dugadiganmu a cikin shiriyan addinin Musulunci da bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli haza, astaghfirullahu li wa lakum. Assalamu alaikum.
Za mu kira babban malamanmu Alkarima Almuhtarama, shugaban majalisun malamai, Malama Aisha Musa, ita ma za ta yi sa albarka, ta muku addu'a, ta sa muku albarka, insha Allah. Sahiba.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'du, ‘yan uwa, ina muku gaisuwa, gaisuwa irin ta addinin Musulunci, tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba, tahiyatu ahli aljanna, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin yardarsa da tausayinsa ya azurta mu da ganin wannan rana. Ina tunanin rana ta 18 ga watan Jumadal Ula, shekara ta 1445 hijirar Annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wadda ita ce ta yi daidai da 2 ga watan 12 shekara ta 2023 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam, wanda wannan gidauniya mai albarka ta gabatar da wannan lecture akan 'ya'yanmu. Ni addu'a zan yi ga waɗanda suka assasa wannan har suka yi wannan tunani, suka assasa wannan abu. Allah subhanahu wata'ala nake roƙo ya musu albarka. Gaskiya kar a ce na yi son kai, in har a ce za a samu irin aminiyata a cikin al'umma, ba ƙaramin amfanin al'umma za su yi ba, saboda duk inda ake neman mujahida, duk abin da ake nema za a samu a wurinta. Wato tsayuwarta shine har ya bayar da wannan, aka yi ƙirƙirar wannan tunani na karatu, wanda ina ga kila an fara da matan da basu taka kara sun karya ba, sakamakon jajircewarta ya kasance an samu mata da har yanzu kila ina tunanin ma ajin ya musu kaɗan. Habibati, barakallahu fik wa ahsanallahu ilayki wa zadaki ilman nafi'an.
Godiya da jinjina ga shugabanni tun daga ita Hajiya Rukayya da sauran waɗanda suke rufa mata baya. Ina muku addu'a ta fatan alkhairi, Allah ya saka muku da mafificin alkhairi, ya yi mazuri'arku albarka, ya sanya ladan cikin mizanin hasanat ɗinku. Godiya ga iyaye wanda kuka kira yaranku kuka zo saboda wannan taro, Allah ya saka muku da alkhairi. Ni tsokacin da zan yi a kanku musamman iyayen shine zan yi magana a kanku. Iyaye, ku ji tsoron Allah. Allah subhanahu wata'ala ya ba ku waɗannan ‘ya'ya naku su zama abin kiwo a gare ku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce almar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha. Ya ce ita mace mai kiwo ce a gidan mijinta, kuma sai an tambaye ta akan kiwon da aka ba ku. Iyaye, Allah subhanahu wata'ala ya muku arziki ya ba ku ‘ya'ya. Kar ku saki ‘ya'yanku su yi sila na shiga wuta a gare ku, domin in ma ɗanka yi silar shiga aljanna a gare ka ko ya yi silar shiga wuta a gare ku. Da yawa ‘ya'yanmu tarbiyyarsu ta lalace ne sakamakon gurɓatattun iyaye da suke da su. Wasu iyayen suna kallon abin da ‘ya'yansu suke yi ba su iya magantawa a kai. Wasu iyayen ba su kansu tarbiyyar ba ta ishe su ba balle su ba ‘ya'yansu. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tashi faɗin matan da za a aura sai ya ce tunkihul mar'atu bi arba'in. Ya ce ana auren mace saboda abubuwa huɗu. Na farko ya ce bi jamaliha, ba laifi ka auri mace saboda kyanta, wa bi diniha ko saboda addininta, wa bi maliha ko saboda dukiyarta, wa bi nasabiha ko saboda dangantakarta. Amma mi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fasfar bi zati din taribat yadaka. Ya ce ka auri ma'abuciya addini. Wanda bai da tarbiya bai iya ba da tarbiya iyaye. Duk wanda bai da abu bai iya ba da shi. Ki zama mai tarbiya, ƴaƴanki haka za su zama masu tarbiya. Kar ki ƙyale ƴaƴanki kina gani ƙarshen zamani kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana alamomin tashin alƙiyama, ya ce an talida al'amata rabbataha, ya ce ku yanga ta haifi uwar gijiyarta. Halin da muke ciki yanzu kenan, muna gudun ɓacin ran ƴaƴanmu, amma su a har kullum babu abin da ya shalle su. Iyaye, ƙalubale a gare mu, mu ji tsoron Allah. Wannan nauyi da Allah subhanahu wata'ala ya ba mu, mu yi ƙoƙarin sauke shi. Ku kuma yara, kun ji abin da aka ce muku. Umarni Allah subhanahu wata'ala yake bayarwa, ya ce wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidaini ihsana. Allah ya hukunta kar a bauta ma kowa sai shi, sannan iyaye kuma a kyautata masu. Ki kyautata ma iyayenki ko dan ke ma ki samu ƴaƴan da zaki kyautata masu. Duk abin da kika yi sai an maki shi. Ki sanya ma ranki. Ke da ki abin da yanzu kike ma mahaifiyarki ba ta ma mahaifanta ba. Ke kin zama jarabawa a gare ta, Allah ya jarabce ta. Ki kaddara ke kin yi wani irin ƴaƴa zaki haifa? Wani irin ƴaƴa zaki haifa? Mu ji tsoron Allah, duniya ba ta da tabbas. Yanzu kike, an jima ba ke ba. Ayar da ta sauka a ƙarshen Alƙur'ani mai girma, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ku ji tsoron ranar da za ku koma gare shi. Bayan kun koma a sakanta ma kowace rai da abin da ta aikata, Allah baya zalunci. Da haka kar ki ga kina karama wai ba za ki mutu ba. Ki tunani wanda ke cikin uwar shi ma Allah ya amsa. Wani ya zo duniya ya kwana ɗaya an amshi ran shi, wani ya kwana biyu, wata ɗaya, shekara ɗaya. Dukkan kunan bana tunanin akwai wacce take ƙasa da shekara 10. Wallahi za ki mutu. In shekara 100 kika yi, cikin 100 an ɗeba 10, ƙaruwa kika yi ko raguwa? Kusantar kabari kullum muke yi, kusantar shi muke yi. To ki me za ki je ki haɗu da Allah subhanahu wata'ala lafiya? Ki abin da za ki haɗu da Allah lafiya shine rayuwar duniya ba komai bace illa ruɗin shedan. Yau wai sai ya kasance ɗiya abubuwan ku yi haƙuri, abubuwan da ya gurɓata mana tarbiyyar 'ya'ya, social media ya ba da gudunmuwa babba wurin gurɓata tarbiyyar 'ya'yanmu. Saboda yawanci a nan yara suke ganin abubuwa waɗanda ba su kamata ba. Shi yasa iyayen yara ku riƙa guiding ɗin 'ya'yanku, me za su kalla, me za su ji, ya kasance sun kalli halal. Allah subhanahu wata'ala yana cewa inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Allah ya ce inna sam'a, lallai ji abin da ka ji, wal basara da idanunka abin da suka gani, wal fu'ad da abin da zuciyarka ta raya maka, kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Akan su duk sai Allah subhanahu wata'ala ya tambaye ka. Duk abin da zaki gani Ki tattali hujjar da zaki gaya ma mahaliccinki. Duk abin da zaki ji, ki tattali hujjar da zaki gaya ma mahaliccinki. Wannan ita ce takaitacciyar nasiha ta a gare ku yara. Allah subhanahu wataala ya muku albarka, ya shirya da ku tafarki madaidaici, ya muku arzikin samun mazaje na ƙwarai. Allah subhanahu wataala ya tsare ku daga zamiyar shedan. Her Excellency, muna godiya, tuntuni kina zaune a wurin nan. Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi. Dakta, muna godiya ƙwarai da gaske. Duk sun yi bayani, ga principal ita ma ta yi nata cikakken bayani. Duk wanda ya zo nan wurin, alhamdulillahi, ya karu. Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Duk wanda ya shigo nan wurin da wani bakin ciki ko wata damuwa, Allah ka san damuwar kowa, kai ma kowa maganin abin da yake damun shi. Allah ka san bukatun kowa, ka biya ma kowa bukatun shi na alkhairi. Waɗanda ba na alkhairi ba, ya Ubangiji, ka mayar mana su zuwa ga alkhairi. Ƴaƴanmu, Allah ka sanya albarka a cikin rayuwarsu. Ƙasar mu tana cikin wani hali, muna tawassuli da wannan zama da muka yi, Allah subhanahu wataala ya kawo mana ɗauki a cikin halin da muke ciki. Shugabanninmu, inda suke daidai Allah ya taimake su, inda suke kuskure Allah ya ba su ikon gyarawa. Falastin da suke fama da wannan ibtila'i, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba su aminci, Allah ya amintar da su daga abin da suke jin tsoro. Mu kuma Allah subhanahu wataala ya tsare mu. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jama'a, kun ji sahiba ta ko? Allah ya saka mata da alkhairi. To kun ga dai dan adam ba irin kawayen da ake so a riƙa yi kenan ba. Kuna dai kallo dai ko? Ƙawata, kuna ji dai ko yadda take amangwala.